Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam a Katsina. Wani al'amari mai ɗaga hankali da kuma tayar da hankali ya faru a jihar Katsina, inda aka samu wani matashi da ya mummunar kalma, ƙazamar kalma mara daɗi a kan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai dai wasu sun ce ba a kan Annabi kai tsaye ya faɗi mummunar magana ba, a kan iyayen Annabi ya faɗa. Wanda a halin yanzu dai gaba ɗaya jihar Katsina ta hargitse, ta hautsine, ta kuma rikice akan wannan abu da ya faru.
Kai tsaye kenan, kamar yadda kuke gani, dandazon al'ummar jihar Katsina ne suke nuna zanga-zangar su da damuwa kan yadda wani ya ɓatanci ga fiyayyen halitta.
Muka tattauna, za mu yi zanga-zanga ta lumana, za mu yi zanga-zanga, za mu daga bana, za mu je gidan sarki. Muna da shugabanni a ɗariƙar Tijjaniya, muna da shugabanni a tahiyar Sha'irai, muna da shugabanni a tahiyar mu matasa, muna da shugabanni. Wallahi kan Annabi Muhammadu ba abin da ba za mu iya yi ba.
A yau a garin Katsina mun tashi da wani abu, abun ban haushi, abun takaici. Wani zindiki ya zagi ma'aikin Allah. Wai mun zo kotu a bamu shi mu hukunta shi ko kuma kotu ta yanke mai hukunci. Shine alkali ke gaya mu cewar wai sai rana ita yau sana za a yi shi. To mu wallahi akan ma'aikin Allah ba rana ita yau ba, daga nan ko ina ne muna iya zuwa. Kowa yana da zallahi shi wanda ake tsallaka. Wani za a taɓa ɗan siyasa ya yi toye maganganu ko ya ba da ran shi a kashe shi a kai. Wani za a taɓa budurwar shi, wani za abubuwa da yawa ga sunan dai. To mu zallahin mu kan ma'aikin Allah yake. Wallahi daga nan ko za a tsire mu a bisus ɗin naman mu, wallahi ba za mu haƙura ba.
Sai Annabi Muhammad shi da za a taɓa iyayen shi a ruga. Mutum ya zo samar ɗari amma a tawo a ruga, ba a shirya saboda Annabi Muhammadu ba. Dan me ne za a ruga? Ba su bugun ku, ba su zagin ku, kawai saboda sun tawo sai a ruga.
Za a ruga ma wai.
A shirya ba saboda Annabi Muhammadu ba.
Qur'ani ƙarya ne. Qur'ani ƙarya ne, ba inda za mu.
Ba mu zagin kowa, ba mu aibata kowa.
‘Yan uwana masoya Annabi sallallahu alaihi wasallama na faɗin duk duniya baki ɗaya, ina taya mu alhini na wannan waƙi'a da ta afku, wadda wani yaro a garin Katsina ya mana ɓatanci ga masoyanmu, abin yabonmu, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Kuma muna da tuba wurin manzo Allah, muna neman afuwa wurin Annabi Muhammadu, muna neman afuwa ya Rasulullah, mun tuba.
Katsina, daga kan sarakai, kan gwamna, kan ɗan majalisa, wannan ba wai magana ba ce ta tsaro wanda za a yi magana a ce ana so a kare mutane, ba wannan ba ne ba. Magana ce wanda idan ba a hukunta wannan bawan Allah ba, domin matasa ne za mu hito mu da kwarkwatanmu, sai dai a kashe mu, saboda rayuwar ba ta da amfani inda za a rinka taɓa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wani zai rinka ba shi kariya daga baya, a rinka turo sojoji su zo su taru nan wurin su wulaƙanta, maimakon a nuna wa duniya irin wulakancin da aka wulaƙanta shi saboda wasu su ma gaba ya zama musu ishara. A wai an ma zo ana ma ba shi goyon baya, ana kora mu kamar kannuka, wanda ku shugabannin ku ya kamata ku nuna wa duniya irin hukuncin da kuka yi. To domin Allah an kawo mu kwano, ba magana bace ta tsaro da za a tsaya a ta yi muku a ta haɗa ku da Allah. A'a, wannan magana ce wanda an ba da mataki ba, mu muna da abin da za mu.
Duk wanda ya taɓa mahaifin manzon Allah ko ya taɓa manzon Allah ko ya taɓa abin da ya shafi manzon Allah, ya san ya taɓo wa kanshi bala'i da fitina. So amma 'yan Katsina, ina buƙatar ku yi wannan zuciyan, ku ɗauko wannan zuciyan ku yi amfani da shi na yaƙan 'yan ta'adda da suke ta kashe muku iyayen uwa, na yaƙan 'yan ta'adda da suke ta muku fyaɗe wa mata, na yaƙan 'yan ta'adda da suke ta muku fyaɗe wa 'ya'ya, na yaƙan 'yan ta'adda da suke ta muku fyaɗe wa iyaye. Ashe dama kuna da wannan zuciyan kuma kuna da haɗin kai da za ku iya fitowa ku cinye mutum ɗanye, ku cinye mutum ɗanye akan addinin Musulunci, amma kuma ba za ku iya fitowa ku kare rayukan musulmai 'yan uwanku ba, amma ba za ku iya fitowa ku kare martaban matanku na musulmai 'yan uwanku ba, amma ba za ku iya wannan ba. Amma akan mutum ɗaya kun ce ya taɓa mahaifin manzon Allah. Ina kalman da ya taɓa, ina inda ya taɓa shin, ina kalman da yaushe ya taɓa, a ina ya taɓa?
To ban so in ce komai ba a game da Wa'annan 'yan kutumar bura uba, shegu, jahilai, daƙiƙai, zindiƙai, wawayu, shashashu, wa'anda aka jibga musu koko a ƙwaƙwalansu. To ku sani, ku da kuka fito kuke wannan wai an zagi Annabi, kun fito kuna riot. Na rantse da Allah, ko Annabi baya farin ciki da abin da kuke yi, shegu, tsinannu, wulaƙantattu. Yau da Allah zai sa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo duniya, ya ga abin da ake ma al'umman musulmai sama da shekara 12, ana cin mutuncinsu, ana kashe su kullum, wallahi sai ya ce ku ne 'yan ta'adda, 'yan tsiya, 'ya'yan abun kwari. Wallahi Annabi ba zai yi alfahari da ku ba a wannan fitan da kuka yi. Da a ce gwamnati kuka je kuka ma wannan zanga-zangan na kisan da ake ma 'yan uwanku, da sai ya fi al'umma. Inda za ku gane wankin ƙwaƙwalwa, kaɗan daga cikin wankin kwakwalwar da ake ma Hausawa da ba zai kare ku komai ba. A gaya mana addinin inda ku ta kai ku, ku gaya mana riko da addinin da ta kai ku. An zo ana muku wankin ƙwaƙwalwa, kun manta ana kashe ƴan uwanku, amma ba ku san ma me kuke ba. Wannan shine addinin Allah? Wannan ne addinin Allah? Wani ya zagi Annabi da ciwo ba ba ciwo ba, amma kafin a zagi Annabi ga ƴan uwanku nan ana musu kisan gilla kullun duniya. Da ke jahilai ne ku, daga ku har manyan ku daƙiƙai ne ku. Ku fito ku nuna ma duniya irin wannan haɗin kan da kuka yi. Hai kai kai, tir tir, ba za ku gane ba. Wallahi tallahi, da Allah zai sa yau Annabi ya dawo, idan ya alfahari da ire-iren ku, Allah ya tsine mu.
Tabbas a lokuta da yawa akan sami irin wannan abin ya faru, kuma ba tare da an tsananta bincike da kuma gano musabbabin abin da ya faru ba, sai mutane su fito su yi gungu su kuma yanke wa kansu hukunci akan abin da ya faru. Wataƙila kuma a ƙarshe a zuwa ƙare da dana sani da kuma nadama, sannan a dinga cewa an yanke hukunci akan abin da bai dace ba. Ba ɓoyayyen abu ba ne, kowa ya san abin da ya faru a kwanan nan a jihar Kaduna, daidai mararrabar Jos, inda aka kashe wata mata malamar makarantar Islamiyya mai suna Malama Ummulkhairi, kawai saboda an zarge ta da cewa ɓarauniyar yara ce ita. Babu hujja akan tuhumar da ake mata, babu bincike, babu wata doguwar magana, kawai aka same ta aka banka mata wuta, aka ƙone ta ƙurmus a gaban ofishin 'yan sanda na mararrabar Jos. To haka shi ma dai wannan abin da ya faru a jihar Katsina da mutane ke faɗa cewa wani matashi ya zagi Annabi, wasu kuma suna cewa ba Annabi ya zaga ba, iyayen Annabi ya zaga, sallallahu alaihi wasallam. To amma kuma tabbas ɗaruruwan waɗannan mutanen da suke wannan zanga-zanga kan cewa wani ya zagi iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan ka titsiye yawancinsu ka tambaye su cewa ina kalaman, ina zagin da aka yi wa annabin ko kuma iyayen annabin, idan ka ce musu wanda ya zagin, shin me ya faɗa a zagin nashi, ina kalaman nasa, menene hujjar tuhumar da ake masa, yawancin masu wannan zanga-zanga ba su da waɗannan amsoshi. To cikin ikon Allah dai mun ci karo da wasu kalamai da aka ce waɗannan kalaman su ne kalaman da matashin ya yi har ake zarginsa da zagin Annabi ko kuma zagin iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bari ku ji kalaman da matashin ya yi waɗanda a dalilinsa ake duk wannan tashin hankalin, ake duk wannan zanga-zanga.
Wancan yaro ɗan shekara 14 zuwa 15 da ake zargi cewar wai ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a nan cikin birnin Katsina. To ga dai bayanin insha Allah za mu yi a taƙaice. Kuma ma insha Allah za mu saka muku bidiyon, za ku gani, kowa ya yi hukunci.
Wannan hadisi Sahih Muslim, na imani da dukkanin wani hadisi da yake a nan ciki, na imani da shi. Manzana da kashe faɗa ita iyayen shi wuta ne, finnar, suna cikin wuta. Wani mutum ne ya zo wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, ya manzon Allah, a ina baba nake? Ana abi, ina baba nake? Shi wannan mutum yake ce ma manzon Allah. Sai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yake ce ma wannan mutum, finnar, a cikin wuta.
Sai wannan mutumi sai ya juya ya tayi, sai sun mada'a da'ahu, sai manzo Allah ya kira shi. Daga da manzo Allah ya ka wannan mutum da ya ce ma iyayen shi suna a cikin wuta, ya ga kamar mutumin yana a cikin kamar bai ji daɗi ba, sai manzo Allah sai ya kira shi, sai ke ce mashi: "Abi wa abika finnar, babana da babanka suna wuta." Mu wannan hadisin da shi muka fake muka ce iyayen manzo Allah ƴan wuta ne. Yawwa.
To mutane da yawa dai sun faɗa cewa waɗannan kalamai ko kuma wannan hadisin da wannan matashi ya karanto shine babban laifin da ya yi, kuma shine abin da ya sa ake wannan zanga-zanga, ake kuma neman kashe shi a aika shi lahira. To amma kuma sanin duk wani musulmi ne cewa wannan hadisi ne sananne kuma yana cikin duk wasu manyan littattafai na addinin musulunci. To amma kuma ba kowa ne ya tafi ko kuma ya fahimci wannan fassara da wannan matashin ya yi ba akan wannan hadisin. Wasu sun fassara da cewa iyayen annabi da annabi ya ce suna wuta, wato yana nufin su Abu Jahal kenan, kuma kowa ya san wane ne Abu Jahal a gurin annabi sallallahu alaihi wasallam. Wasu kuma a fahimtarsu suka ce a'a, iyayen annabi na asali waɗanda suka haife shi, wato Sayyidi Abdullahi da Sayyidatuna Aminatu, su ake nufi cewa suna cikin wuta. To koma dai menene, wasu suna ganin cewa shi wannan matashin na jihar Katsina da ya karanto wannan hadisin ya kuma fassara hadisin nashi da wata fassara da wasu daga cikin manyan malaman addini suka yi irinta sak. To in dai haka ne, shi wannan matashi menene laifinsa kenan? Tun da dai maganan nan ba ƙirƙiro ta yi ba ya faɗa, magana ce rubutacciya a cikin hadisi, kuma tun kafin a haife sa, tun ma kafin a haifi wanda ya haife sa, malamai da yawa sun fassara hadisin kuma sak irin fassarar da yawa hadisin. Sannan kuma wasu suna faɗa cewa idan yanzu aka ce wannan matashin ya karanto wannan hadisin ya kuma yi masa wannan fassara wadda da yawa daga cikin malamai sun yi irinta, kuma dai kowa ya san cewa wannan hadisin har yau har gobe yana nan a rubuce a cikin manyan littattafan addinin musulunci, kuma shi hadisin Imamu Muslim shine ya rawaito shi, yana ma cikin Sahih Muslim. To don haka wasu suke tambaya cewa shin wanda ya rubuta magana da kuma wanda ya karanta wannan magana da aka rubuta, wane ne mai laifi a cikinsu? Shin wanda ya rubuta maganar shine mai laifi ko kuma wanda ya ɗauko maganar ya karanta ta? To su dai Katsinawa sun tsaya tsayin daka a wannan lokacin domin tabbatar da an kashe wannan matashin wanda ya karanto hadisi daga littafin Sahih Muslim ya kuma fassara hadisin irin fassarar da manyan malaman addini da yawa suka yi irinta. Bari mu ji wannan maganar.
Ba mu ji daɗi ba irin yadda muka ringa ce muku ku bari, wasu daga ciki suka ƙi yadda su saurara. Gashi an kama wasu wanda mu mun yi to da ne in mun haɗa kan mori guda to ba za mu taimako ko da za a kwashe mu duka ne a tai a rihe. To mu kuna kallon mu ne jagorori, mu kuma muna kallon jagororinmu. So muka ku ba mu haɗin kai mu tsaya mu yi abin da zai zama mu mafita.
Ba jehe
Ba jehe jehe ba, da faɗa da hukuma ba shine da ita hukuma ba ita ta wannan laihin ba, wanda ya laihin hukuma ta yi abin da ya dace a kan shi tunda yana hannunta kuma ta kai shi.
Namu dai mu jira hukuma ta
Mu jira hukuncin da za a in bai yi bane ba, sannan wannan abin da muka zo yanzu sai mu yi shi. Amma mu ba ja muke da abin da hukuma ta yi ba saboda ya yi daidai da abin da muke so. Na farko, matakin farko dama a kai shi. To kuma an kai shi, in ba a yi mai hukunci ba ne ba sai a shiga plan B. Yanzu plan A ya yi daidai, an ware kai shi, an toshe shi, ba a bada shi beli ba, shine abin da muke so. To idan ba a yi mai hukunci ba shine za a hito a yi magana tsari, kuma shi ma ga yadda za a yi. Yanzu kowa ya yi haƙuri, duk abubuwan da aka tsara za mu yi magana a midiya kamar yadda aka yi magana a midiya. Kuma jagororin da muka wakilta kan yanzu za mu tadda manyan jagororin mu yi magana a kai. Abinda duk aka tsara yau za mu ɗora shi. Saboda haka ku yi haƙuri, wannan jehe-jehen ba alheri ba.
Ta wuce kawai, ai ba
kuma shine mahita ba.
Mu an san mu da ladabi da
An san mu da ladabi da biyayya. Saboda haka a ba mu goyon baya, a ba mu goyon kenan. Kai yanzu kai baka san abin da ake.
Ci gaba ma, ci gaba, gaba da